Ta jiya mun ji yadda Shehu Tijjani, Allah kara masa yarda, ya bar Tilimsana yana mai shirin zuwa aikin hajji, hijira tana shekara 1186, ma'ana yana shekara 36 kenan na rayuwa. Mun ji farkon zangon da ya yada, inda ya yada zango a farko shine ya sauka a Tunas. Kai bayanin shekarar shi 13 a Tunas yana yin wa'azi, yana karantarwa. Muka yi bayanin ya haɗu da wani wali da ya ce mashi anta mahabubun inda Allahi, kai wani abun so ne a wajen Allah, har ya zuwa saukarsa a Masar. Muka ce a yau insha Allahu za mu yi talhisi cikin tarjumar a sharhi wanda Shehu Muhammad Al-Arabi bin Sa'ihi ya yi ma'annan baituta. A cikin sharhin da ya yi ma'annan baituta da suka gabata, ya ce muna Allah ƙara masa yarda ya shiga Tunas a cikin wannan shekara da ya bar Tilmisana. Ma'ana daga Tilmisana da ya tashi ba inda ya tsaya sai a Tunasa. Shi ne sace ya shiga Tunas a wannan shekara da ya bar Tilmisana. Sannan ya haɗu da ba'alin waliyai daga cikin waɗanda ya riska a can Tilmisana ɗin nan a Tunas. Akwai daga cikin su waliyi babba mabucin daraja mai girma, shine Saidi Abdulsamadun Rahawi. Shi Saidi Ahmadu Abdulsamadun Rahawi yana ƙalƙashin wilaya ta wani shi, ma'ana akwai wani ƙutubi wanda yake shine babba a saman shi, wato shine ƙudubin wannan garin. Shi ƙudubi ne amma na wannan gari. Akwai ƙudubi wanda yake ƙudubi ne a garinsu, matsayin shi ne sarki a wannan garin a cikin da'irar walitaka. Akwai wanda yake ƙudubi wanda yake shi ne gaba a wannan yanki gabaki ɗaya. Akwai kuma wanda yake shi ke mukamin shi na duniya ne gabaki ɗaya, ba na yanki ba ne, ba na gari guda ba ne, ba na tunga ba ne, ba na unguwa ba. Har kowace unguwa ma tana da wanda yake yardadde ne a wajen Allah, sirrin wannan unguwar da shi yake tsaye. To shi sai Abdulsamadin Rahawi shine kudubi na wannan garin. To sai Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yarda, da ya zo sai ya nemi yana son su haɗu da shi da Abdulsamadin Rahawi domin su yi muzakara cikin sha'anin sufanci, su ƙaru da juna. Amma sai yanke hanzari ya ce mashi ba zai samu haɗuwa da shi ba saboda yana cikin halwa, yana kaɗaita da ibada. Cikin wannan hali da yake, mutum huɗu ɗai ne ka haɗuwa da shi, ma'ana kamar arkanul hilafa kenan, wanda suke halifofin shi, magadan hilafa ta annabtar manzan Allah. Don kowane kudubi za ka isko yana da halifofi kamar matsayin Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, haka suke garai. To ya ce to shi ba zai samu haɗuwa da shi ba saboda abin da ya shagaltu da shi, amma mutum huɗu ne kawai ke haɗuwa da shi. To da Shehu Tijjani ya yi magana, to sannan ko ba su haɗuwa da shi, su waɗannan mutane hudun ba su haɗuwa da shi sai daren Juma'a da daren Litinin. Ma'ana shi Abdulsamadun Rahawi yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙarƙashin wannan waliyin da ya ce yana shi Abdulsamad Rahawi yana ƙarƙashin wilayar Wani kudubi da asaman shi. To shi Abdulsamad Rahawi yana cikin kudubai guda huɗu wanda suke matsayin arkanin hilafa, inda su ɗaya kaɗuwa da wancan babban wanda suke ƙarƙashin shi. Ina ta mun fahimta ko? Wannan kudubin da Abdulsamad Rahawi yake ƙarƙashin shi, to bai samun ba mai haɗuwa da shi sai su Abdulsamad Rahawi su huɗu, su ɗaya ka haɗuwa da shi. Ko su ba su haɗuwa da shi sai daren Juma'a da daren Litinin ɗaya suke ganne. To sai Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, sai aika mashi da dukkanin irin abubuwan da yake so a da'ira ta walitaka. To nan ne ya ce mashi a almahabubu ma'asa mahabuban, masoyi ya aiko ma abun so ne. To wannan bishara ta cewa anta mahabubu inda layi, to ne ya same ta ga wancan ƙudubin da yake shugaba ga su Abdulsamad Rahawi. To Shehu Tijjani sai zauna a Tunis ɗin nan shekara 13, sannan ya je Susata shekara 1. A cikin wannan lokaci a Tunis, cikin shekarar nan 13, ya karantar da su Alhikamul Ada'iyya, hikamu na Ibnu Ada'illahi Sakandari. To ya karantar da su ita hikam baki ɗaya, masu sha'awar fannin sufanci sun zo, ya karantar da su Hikamul Ada'iyya da wasu littattafai da ba hikamu ba inda suka shahi tasawuf, duk shi sai ya karantar da malaman Tunis. To a wannan lokaci ne sarkin Tunis ya ji irin yadda manya-manyan malaman Tunis suka gewaye shi suna ta karuwa da shi. Aka ba shi labari wani babban malami ne ya sauka, wata irin fahimta, babu wani abu da za ka tambaye shi face sai ya baka ansa shi kuma nan take. Kaji, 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 an ka ba shi labarin Shehu Tijjani. To sai sha'awar ya zaunar da Shehu Tijjani a Fas, a Tunis, na cewa zai gina mashi makaranta da masallaci, ya yanka mai albashi, sannan duk makarantun Tunis na nizamiya za su zama duk ƙarƙashin Shehu Tijjani, ya zan kamar ministan harkokin addini kenan. Duk makarantu suna ƙarƙashin shi, shi zai kula da duk abin da ya shahi makarantu da albashin malamai, banda nashi albashi, da sha'anin waƙafi da sha'anin hubusi da mi da mi, duka za a danƙa ma Shehu Tijjani. To sai Shehu Tijjani ya fahimci lalle sarki so yake zaunar da shi, tunda an ba mutum gida, an ba shi aiki, kaga ba abin da ya rage sai zama kenan. Shehu Tijjani kuma yana ta ƙoƙari ziyartar bayan Allah ne don har shi ma ya samu yarda a wajen Allah. To sai ya diba takardar nan, sai ya aje, ya sa ta yana cikin karantarwa ne. A baka muna cikin masallaci na karanta, da aka kawo takarda, ko da ya buɗe ya karanta, to bai haɗa ma kowa ba, sai ya naɗe, sai sa aljihun shi. Dare ya yi tsakiya, sau ya ɗauke, sai Shehu Tijjani kawai ya naɗe jikata, sai ya ta kama hanya ya tahe shi. To kun ji haɗuwar da suka yi da Abdulsamad Rahawi a Tunis, ɗaya daga cikin wannan manya-manyan rukunan na gwamnatin Ahmadu Zawawi. To kaji, to mu je gaba. Mun riga mun haɗe zuwan shi Misira ko? Ina za mu tashi?
وهو الذي قال له لك الأجل من الذي للقطب له أمل. وجاء في الشوال الكعبة في سنة 7 دون ما توقف. وكان إذ ذاك من الكبار بعد بها، وكان ذا أسرار. فانتفع الشيخ به مكاتبة ولم تقع بينهما محاتبة. وهو الذي قال له.
To shi Shehu Mahmudul Kurdi, ko da Shehu Tijjani ya zo a Masar, daga haɗuwarsu a Masar da shi da Saidi Mahmudul Kurdi, Shehu Tijjani ya ce mashi, na koyi ru'ya da kai, ina kama wato ƙarfe wanda ba a sarrafa shi ba, ka sarrafa ni, ka narke, ka gyara ni, ka mai da ni tamkar zinari. Shehu Tijjani ce ya ru'ya da Mahmudul Kurdi. To sai Shehu Tijjani, sai Mahmudul Kurdi ya ce mashi, to me kake nema a wajen Allah? Sai ce na neman muƙamin Mafatihul Kunuzi ne. Sai wa huwa allazi qala lahu, shine wanda shi ya ce ma Shehu Tijjani, laka ajal min allazi lil qudubi, kana da mahi girma ga abin da kudubi yake da shi, za ka samu mukami mai girma wanda ya na kudubaniyatul uzma. Ya lahu amal, ya cika gurin Shehu Tijjani da yake bai nema abu ƙarami sai mai girma a wajen Allah. Komi a wajen Allah mai sauƙi ne. Haka kakka ga girman abu ka nemai, inda a wajen Allah ne to mai sauƙi ne. To shikenan sai ce wace za ka samu fiye da haka nan, kamar yadda mun riga mun shirin wannan bayanin jiya. To bayan ya gama ziyartar shi, sai Mahmudul Kurdi ce Mahmudul Kurdi ya sa an kira manya-manyan malaman Misra, ya ce da su su zo su ziyarci wani bakon malami da ya yi. Sun zo sun je Shehu Tijjani, sun gabatar da tambayoyi na ilimi, kuma Shehu Tijjani ya amsa musu. To labarin Shehu Tijjani nan take ya game Misra, ana ta labarin shi. Ka kusan duk abin da ya sa Masar suka yi labarin malami, to al'amarin ya girma. Duk abin da Masar suka yi labarin malami, to al'amarin ya girma. To aka nan take labarin Shehu Tijjani ya game Masar, ai wani babban malami ya sauka Zawiya Halwatiya, zawiya Shehu Mahmudul Kurdi, ba tambayar da za a zo mai da ita ba sai ya ba da amsa, kuma nan take ba wani nazari sai ya ba da amsar ta. An kai ta zuwa, aka kai ta zuwa. To Shehu Tijjani yana nihin zuwa aikin hajji ne, sai ce to shi ma aikin hajji zai je. Sannan yana neman Shehu Mahmudul Kurdi ya mashi lamana cewa ya tafi lafiya kuma ya dawo lafiya. Shehu Mahmudul Kurdi ya ce na lamunce ma, za ka ta aikin hajji lafiya ka dawo lafiya. Ya ce to zan tafi, idan na ƙara komai zan sake dawowa Masar mu ƙara abin da za mu ƙara da kai, sannan in wuce gida. To suka yi ban kwana da Shehu Tijjani. Abin da ya sa ni ce muku duk abin da Masar suka girmama lamarin malami ya kai, to ko halifansa ɗaya daga cikin halifofinsa Shehu Umaru Futi da ya zo Masar, shi ma sai da isko sun rubuta mashi, sun rubuta ga allon shiga birnin Misira, mislika alf, duk da abin da ka zo to akwai kwatankacinka mutum 1000. Duk abin da ka zo da shi a Masar to irin ka akwai 1000 ɗinka. Gabascin ƙofar gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, duk wanda za ka shigo Masar sai ka isko wannan allo an ce akwai irin ka guda 1000, dan ka sani ba kai ne ka zo sabo ba, yanzu za a gani gari ka ba, to akwai irin ka 1000. To Shehu Umar Futi da ya zo Masar, ta ƙofar da ya shigo, tunda daga nan ya bi ya zo ya gitta ta nan ƙasar Sokoto ya je Maiduguri ya shiga ta Chadi. To ta ƙofar duk dai da ya isko Masar, to da ya zo isko wannan allon, to shi saukar da shi ya aje ƙasa, ya ce shi ba irin shi guda balle 1000. Ka ji abu da Umar Futi yi. Da ya zo kawai sai saukar da allo ya aje ƙasa. To mai tsaron ƙofar Masar ya ce to kai bawan Allah, ko akwai abin da ka taka? Ce ina taka. Ya ce ta su duk abin da mutum ya zo da shi akwai 1000 irin shi. Ya ce to ni ba iri na guda iri na, balle mu zama mu biyu, ni kaɗai ne. To sai labarin haka ya game, aka sanar da sarki cewa to ga wani malami wani ya zo ya saukar da allo ƙasa, ya ce shi iri ne guda ne, kuma shi ba wani Masar ba, shi da shi irin shi guda ne kuma shi. To shine malaman Masar da suka gewaye shi. Aka haɗu fadar sarki, marubuci wani babban malami wali ne kashifi, da ya kalle shi ya gano bahillaci ne. Ya ce to kai Fulati da mi ka zo? Ya ce da abin da ba ku da irin shi. Ce to kana ta yaya ka san ba mu da irin shi? Ya ce ni ya tabbata shi ba irin shi, amma in akwai buƙatar jarrabawa to su jarraba su gani. To shi kenan aka ta mashi tambayoyi na fanni na ilimi daban-daban daban-daban. Duk tambayar da aka yi masu Shehu Umar Futi babu wadda aka yi mai da bai amsa ta ba. Aka koma mai cikin kimiyya, technology, technologiya suka ce a Larabawa. Aka shiga cikin technologiya, duk tambayar da aka mai amsa. Aka dawo ga sha'anin dabbobi, a tambaya turwa ke zama balagagga, ya balagar kare take, ya balagar kaza, ya komi zai da aka tambayi cikin duniyar dabbobi ya ba da amsa. To tambaya ta ƙarshe da aka mashi Umar Futi ita ce aka ce a bari sai ga gobe sai a dawo.
Sarki ya sa aka yi addu'a, aka tashi da girman al'amarin bahillaci. Ana mamaki wannan bahillaci na yi karatu. To sai aka zo ci gobe za a dawo makaranta, aka fada sarki. Da aka dawo fadar sarki, ana zuwa an yi sallar magariba, an gama maƙibatu, sai babban limamin Misra sai ce ma Umar Futi, salli bina subha ayyuhal Fulatiyu. Bahillace, ba mu sallah asuba. To kaga karatu ne an ka zo da shi. An gama sallar isha'i, an ce bahillace ba mu asuba. To asuba lokacin ta yayi? Ko ana asuba da isha'i? To sai Umar Futi tunda waliyi ne, kashifi kuma malami, sai ce a yi iƙama. Sai kawai aka yi iƙama. Da aka yi iƙama, ya yi kabbara, ya yi fatiha, sai ce bismillah, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai kamo Bakara ya ci gaba da tilawa, mazaizai na bayan shi, yana ta tilawa, mazaizai na bayan shi. Lokacin da ladan ka ce as-salatu khairun minan nawm, ba lokacin sallah asuba shiga ba? To lokaci ya kawo Kahafi, sai ce Allahu akbar, an ka duka. Ba an yi raka'a guda ba? Ba an zo sallah asuba lokacin ta ya ba? Sai raka'a guda. Ana tasowa ta biyu, ya ci gaba da tilawa. Haske ya waye, rana ba ta yi ba, ya yi raka'a ta biyu. Ba a samu subahin cikakka ba? Kuma cikin wakati mi? Muhtari ko? Shikenan. To sai malaman Masar suka ce, to lalle bahillace, lalle mun yarda. Sai ce, to zan ƙara muku da wani abu guda. Kusan ba iri na. Ni halifan Shehu Tijjani ne. Kuma halifa Shehu Tijjani ga zamani guda ake. To saboda haka nan in akwai wani halifa ga Shehu Tijjani a nan Masar sai in ji shi. Aka ce babu shi. To nan ne sai aka ce to ana roƙon shi addu'a, ɗiyar sarki ba ta da lafiya. Ana so ya mata addu'a ta warke. Shikenan sai ce a kawo tawada da alƙalami. Sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai ya naɗe, ya ce a tai a sargawa mata. Da an sargawa mata, hankalinta zai dawo gare ta. To sai a cire laya, sai a gina a turbuɗe. To malaman Masar suna ta mamaki, ya rubuta shedara guda ba a san ko mina ne ba, an dai ga shedara ce haka kawai ya rubuta ya naɗe. To ka ana sargawa ma ɗiyar sarki, kawai sai ta ruga da gudu ta shige ɗaki, sai ta ji kunya ga ta tsirara. Tana biɗar zani, ta ce ta warke. Shikenan sai aka abun nan ne aka zo ana murna sarki da shi ta warke ta ba hauka. To malaman Masar sai suka ce to ai ya kamata a diba layan nan a ga mi take ciki kamin a turbuɗe don a ƙaru da wani. Sai aka kwance. Ana kwancewa sai a ce ashe ma bismillahir rahmanir rahim ce kawai ya rubuta. To sai kuma ta haukace. So da shi sharaɗi cewa da ta hankalinta ya dawo a gina a rufe. Su ko sun buɗe asiri na Allah. Kuma har sun karanta ashe ma bismillah ce. Eh, sun yi tasgiri. To sai ta haukace. Sarki ya ce to kowane cikinsu baki ɗaya zai yanka shi. Tun da dai shi ita ɗaya gare, kuma ta haukace, ta samu malami ya warkar da ita kuma an mai da ta hauka. To in dai su warkar mai da ɗiya ta yi ko duk ya yanka su. To sai suka nemi hanzarin za su cin mashi tun da ya yi wuce aikin hajji. Ana zuwa bakin Jidda aka tar da Shehu Umaru Futi. Aka faɗa mai waƙe abin da ya faru. Sai ca, to shi ya rubuta basmala bisa ga yana halifan Shehu Tijjani. To su da suka rubuta irin tasu da halifancin wa? Ai komi izini ne, shi da izinin Shehu Tijjani ya rubuta. To sai sake rubuta ma gabansu ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya naɗe, ya ce su mai da ita za ta warke amma a turbuɗe. Sai an kai haka. To sa aka ita Misira ba Shehu Tijjani ba ko halifofin Shehu Ibrahim da ya gigita su ba sallah suka sa shi ba? Suka ce ba su sallah. An taɓa baƙo da sallar Juma'a? Eh? To sai ga baƙo ya zama limamin Juma'a. To haka al'amarin Shehu Tijjani yake. Al'amarin Shehu Tijjani al'amari ne na Allah, baiwa ce daga Allah. Wa annal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Kada kai mamaki, komai kaji an ce Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, ka dai ce Allah sarki, ka girmama dai Allah, don Allah ne yayi. Eh, haka al'amari yake. To sai Mahmudul Kurdi aka yi karɓi Shehu Tijjani, aka yi duk abin da aka yi tsakanin shi, ya wuce aikin haji, da ya dawo Lokacin ne ya ce to ina da ƙara roƙo gare ka, ka je karɓi halwatiya. To Shehu Tijjani yana ganin girman Muhammadu Kurdi sai ya karɓi wajen halwatiya. Ya tara malamai aka ce ya dawo, suka zo aka yi tambayoyi ba da amsa. Sai Muhammadu Kurdi ya ce to zai wuce zuwa gobe, ce to Shehu ya ce zai wuce, ya ce to ina roƙo arziki inda ya baka muƙaddamanci cikinta. Shehu Tijjani na jin kunyarsa, ya ce da ni abin da nake so sai na sadu da manzon Allah sallar ya anshinawa, amma dai ka matsa to na karɓa. To sai ba shi Muhammadu Mushri, da ya ba Muhammadu Mushri kuma sai ba Ali Harazimi. Su biyu ne ɗan halwatiya almajiran shi. Kaga su uku suka karanta halwatiya tare da Shehu Tijjani da su sabon shi. To daga nan ya samu abin da ya samu daga manzon Allah, shikenan sai aje wannan. To mun ji abin da aka yi a Masar, sai Allah ya kai mu gobe sai mu fassara ga baitota da shiga shi Makka da Mubarak ya karanta. Allah ya ƙara mashi Tijjani yarda, Allah ya ƙara mashi karama, Allah ba mu albarkacinsa da dukkanin sahabban shi da dukkanin halifofin shi na bayyana da na ɓoye. Allah ba mu albarkacinsu. Allah saka mu Shehu Ibnu Baba da alkhairi, Allah saka mu Shehu Muhammadu Arabi da alkhairi, Allah ƙara musu yarda gaban Shehu Tijjani, Allah ƙara musu yarda gaban manzon Allah. Muna tawassuli da alfarmasu a wajen Allah, Allah biya da dukkan bukatun mu zahira wa baɗinan. Fatiha da salatul fati.
Fatiha da salatul fatihi.
Amin.
Amin.